Masu kallon mu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Sanin Makama. Shirin Sanin Makama, kamar yadda ake kallo da saurare, shiri ne da kan tattaunawa tare da masana da ƙwararru akan harkokin da suka shafi sana'o'i da kasuwanci na da da na yanzu, kama daga abin da ya shafi sana'a ta wanzanci zuwa ga dukanci da sauran sana'o'inmu na gargajiya da kuma na zamani da aka shigo da su bayan lokaci ya ja daga baya. Yanzu haka muna tare da Alhaji Muhammad Rabi'u, Sarkin Dukawa na yankin Karu da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Za mu ji tarihin wannan sana'a da nasarori da irin ƙalubalen da ake fuskanta da ma yadda zamani yake tafiya tare da wannan sana'a tasu. Alhaji Muhammad Rabi'u, muna maka barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To ina ganin Alhaji, kafin mu shiga cikin shirin za mu so mu ji tarihin ka ko da a taƙaice ne.
Na'am. Ni Alhaji Muhammadu Kantoma, Karu Abuja. Nan Karu aka haife ni.
Na'am, a nan Karu.
Nan Karu aka haife ni.
Na'am.
Amma ga babban gidan mu can makaranta, ga can bakin hanya. Tsohona dai ya zo ne. Da ya zo nan garin su ga wannan sana'a kuma Allah sani an same ni an haife ni a nan, ni kuma ni ma na haihu a nan. Wannan sana'a shi na sami tsohona ina yi. Daga shekara dai 70 zuwa yanzu ina wannan sana'a.
Wato baba, shekara 70 kenan kana wannan sana'ar?
Tabbas. Shekara 70 ina wannan sana'a.
To Alhaji Muhammad Rabi'u, ina ganin za mu tsunduma cikin wannan sana'a taku da kace ka gaje ta daga babanku.
Na'am.
Kuma yanzu kusan shekaru 70 kenan kana wannan sana'ar.
Eh.
Wannan sana'a ta dukanci, menene sana'ar dukanci?
Wanda wannan na ga tsohona na yi. Shi dukanci akwai sana'a ya kasu kashi biyu. Akwai majema, akwai dukawa.
Akwai majema, akwai dukawa.
Eh.
Me bambancin su, baba?
Madalla, su majema jeme fata suke yi, su wasu ba sa dukancin.
In an jeme ta sai a yi me da ita?
Sai a ɗinki da a yi sana'a da ita. Sana'a, Allah fito mana da wani abubuwan da wuƙaƙe na gasu can. Fito da su. Suna nan lunguna. Sana'a za a gwada maka sana'a da muke da su daga ɗinkin abin da ya kama wuƙa. Ga ta nan. A kusa a lungun can.
Na'am.
Wuƙa, adda, takobi. Shafi gafaka na Ƙur'ani da sauran kuma abin da ya kama dai ana yi duka. Inda aka ce ɗinki na dukanci. To ni na iya jima kuma na dukanci.
Duka guda biyun kana haɗa?
Duka ina yi.
Na'am. Yanzu wannan fata ce baba, gashi.
Eh.
An sa ta a hannun wannan addar. Fatar da aka sarrafa ta, aka gyara ta, har aka yi mata wannan kwalliya aka sa ta a nan. Shine dukanci?
Shine dukanci.
Na'am.
Jima ko da kamar an zo da fata da gashinta. Za a sa ta, a sarrafa ta, a maida ta ja. Sannan kuma a ci gaba da duka, a ci gaba da duka sana'a da ita.
Na'am. To baba, kaman fatocin wane dabbobi ne ake amfani da su? Kowace dabba ne za a iya yin dukanci da ita ko ko a'a akwai wasu dabbobi waɗanda fatan su ya fi kyau da inganci da su ake wannan sana'a?
Eh, irin wannan sana'a wato abin da ya kama daga tinkiya zuwa akuya da sauran rago da sauransu. Su ake sarrafa ake sana'a da su.
To baba, da yake in aka ce fata tana saurin lalacewa, akwai wani abin da ake sa mata ne yadda ba za ta lalace ba, za a ci gaba da amfani da ita tsawon lokaci, kamar yadda gashi muna gani an yi ma wannan addar da wannan abin buga, kamar misalin ƙwallon polo ne ina gani ko makamancin shi, sannan ga wasu abubuwa nan ina gani.
Eh, lalacewa kamar ya kake nufi?
Kamar misali fatar baba, in kun jeme ta kun gyara ta, akwai abin da ake sa mata kar ta lalace ne?
A an riga an jeme ta, in dai ba ruwa.
An jeme ta shikenan magana ya ƙare.
An je magana ya ƙare, in ba ruwa zai dake ta ne ta lalace ba, amma tana da an sa an adana ta, ba abin da zai same ta har tsawon shekaru. Insha Allah.
To baba, baya ga wannan dukanci da ake da fata, akwai wani abu da ake daban da fata bayan an jeme ta? Baya ga irin waɗannan ayyukan na takobi da ake yi da wuƙa gashi na gani? Akwai wani abu da ake na amfanin rayuwa da fata idan an jeme ta?
Eh, akwai wanda akan ɗinka layu zuwa guraye da ɗamara da sauransu.
Eh. Na'am. To ba kamar irin, ban san ko kamfai ake cewa na zamanin da lokacin babu ci gaban zamani za a iya sa bante haka. Su ma ana yi da su bante, ina ganin kamar bante ake cewa ne.
Eh, kaman abin da yake, ka san akwai wani abin da ake ɗaura, ake mata baza ana rawa da ita haka.
Eh, kamar wasan gargajiya haka.
Wasan gargajiya. A mata ado, a sa baza ana wasa da ita.
Eh.
Shi ma duka ana yi da Eh.
Duka ana yi da fata.
To baba, wannan sana'a da kace ka gada kaka da kakanni sama da ɗaruruwan shekaru za a yi magana kenan. Tunda yanzu ka ce shekara 70 kana yi.
Eh, ƙwarai.
Kuma yanzu mahaifin naku ya riga ya daɗe da barin duniya.
Eh.
Cikin iyalinka akwai wanda suke so su gaji wannan sana'a da kake yi?
Ƙwarai ko, ina da yara yanzu da sun kai, ina jin sun kai biyar maza. Duka ba wanda bai iya wannan aiki ba.
Ko ba ka za su ci gaba da In kuma ka aike su su yi, a ko ina ne za su je su yi ta?
Ko ba za su ci gaba da yi. Kowane iri, wannan ma yaro na ma yi, ba ni na yi shi ba.
Wannan da nake gani?
Eh.
Wannan takobin ta hannunka?
Eh, yaro ya yi, yaro ya yi. A jiya yaro ya yi shi.
Eh. To baba, na ga wasu ƙarafuna nan kaman abubuwan da su ake wannan aikin naku ne?
Da su ake yi.
Ga su nan wasu ƙarafuna kaman ga su haka.
Kaga wannan?
Eh.
Kibiya muke kiranta.
Kibiya.
Eh. Ka gane ko?
Eh. Nan kuma ga wani kaman katako ne haka, gashi haka.
Eh.
Shi kuma Marori.
Wannan muna kiranta marori. Eh, shi muke goga an yi ɗinkin da ita ke lebura goge ta saboda ta zauna Eh.
da lebur.
Wanda ake kuma yake kira ko cilikowa.
To ga ban san ko shi ba ne wannan ko?
A ba shi ba ne wannan, kibiya ne shi ma.
Kibiya shi ma.
Eh.
Eh, na'am, ga su nan dai. Duk da su ake amfani.
Eh, duk da su ake amfani. Akwai tana nan, cilikowa tana nan.
Eh.
Ba mu ita mana kai kuma.
Eh, kaman ga wani ya faɗi ƙasa nan haka. Ban san ko me Wannan Cilakowa.
Yawwa, to ita kenan. Cilikowa kenan. Eh, da ita muke zane.
Na'am, a zana fata?
Ita ake zane ga akwai kufi na nan.
Eh.
Can wani ake saka ba ga zane baki ba.
Eh, na gani.
Ba ga ado da aka yi ba.
Eh.
Ga ta can.
Na'am, ga wani abu nan baba, shi kuma ban san ko menene a cikin roba baki haka.
Yawwa, to shi muke kira kufi.
Kushi.
Kufi, kufi.
Kufi.
Eh, kufi.
Eh.
Eh.
To shi da me ake haɗa wannan kufi, baba?
Shi abin da muke haɗa da shi, shi akan samu kamar 'yan wannan yankin fata haka, ko kuma ɗan bagaruwa sai a zuba a ciki, an zuba a ciki sai a zuba ruwa a ciki, sai a samu ko zuma.
Na'am.
Ko mazarƙwaila sai a jefa a ciki.
Eh.
Da ta kwana 2 zuwa 3 sai ta kaɗe ta, sai ta zama baƙi haka.
Na'am.
Duk yanda ko ruwa da ke ta ba za ta goge ba.
Na'am. Ko ruwa ya kaɗe ta ba Ko rana kuma ya taɓa ta.
Ko ruwa buga. Ko rana taɓa ba zai koɗe ba.
Na'am.
Ya ka san fenti haka za ga ya koma.
Na'am, kamar zamanin da da shi suke amfani wurin yin fenti kenan?
A'a.
Na'am.
Ɓangaren fenti daban, ɓangaren wannan daban.
Wannan abin da ya shafi jima ce ta fata.
Yawa,
In ana so a mata kwalliya kamar misali, ina ganin mai ɗaukar bidiyo zai iya ga kamar ga shaidan baƙi haka an zazzana yadda shi aka yi, kuma baba ya tabbatar da cewa wannan abin in an maƙala, wato an shashafa shi ba zai ɗauke ba ko rana kuma ko ruwa ba zai taɓa shi ba.
Ko ruwa ba zai taɓa shi ba.
To masu kallo da saurare za su iya ganin ga wani abu nan kamar kyalle a hannuna ko leda, ba leda ba ce. Fata ce, ga ta nan tas ta yi kyau, ta yi fari ƙar yadda ka san an kankare ta. Baba, ina ganin zai iya taɓa shi tunda baba kamar yana da ɗan matsalar gani kaɗan haka.
Ƙwarai, ƙwarai kuwa.
Masu kallo za su iya ganin cewa ga fatan nan ta fita tas. Baba, nan da ya sul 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 haka kamar an ƙoƙe shi, da me aka ƙoƙe shi haka?
Nan wajen jima ne da aka nan ba?
Eh.
Jima inda wajen ɓangaren nama kenan.
Nan ne inda naman yake nan?
Nan, nan.
Nan ne inda gashi yake?
Yawwa, ga inda gashi yake nan.
Eh, nan ne inda gashi yake.
Yawwa.
Na'am, to aski ake mishi ne baba?
Ba aski ake mishi ba. Wato akwai wani abun nan da ake sawa idan an riga an jiƙa ta.
Eh.
To akwai chemical da ake jefa a ciki.
Na'am.
Dama na da can akwai abin da muke kira goji.
Goji.
Na jima.
Eh.
Lokacin da zamani bai zo ba. Shi ake bugawa, an buga gojin, an kwaɓa, an dama da toka.
Eh.
Toka wannan.
Eh.
Da an dama da toka ya aka baza, aka buga gojin aka sa a ciki. Aka kwana 2 sai ya ruɓe.
Fatan ta ruɓe.
Eh, sai gashi ko ya sale da kanshi.
Da kanshi.
Da kanshi sai gashin zai sale. Sai a ƙara saka ko wata wuƙa da muke salawa da muke goge Sai a sale gashin sarai.
da ita. Eh, sai a riƙa sale shi.
Sai a wanke ta sarai. Wanke sarai. To wuƙan da ita za a ɗebi na sai a kawo aka goge nama.
Eh.
A fidda ainihin naman da ke jikin fatan.
Fatan, eh, ya fita gaba ɗaya.
Eh.
Kamar yadda gashi masu saurare za su iya, masu kallo za su iya gani.
Madalla, sai a samu bagaruwa.
Bagaruwa dai da na sani.
Bagaruwa da ka sani.
Eh.
To da shi za a cuɗe, sai a jiƙa, a dafa, a yi garinta.
Eh.
A juya, a juya, a juya, a juya, can ana juya, ana juya, sai ga ta yi kauri. In ta yi kauri shikenan, ta zama fata kenan.
Ta zama fata.
Ya zama fata sosai. Ainihin warin sai ya wuce.
Eh.
Ainihin za ka ga ta zama fata, ta yi kauri sosai.
Eh,
Bayan sa da bagaruwa kuma an riga an sa, an riga ta bushe, ta zama fara.
Eh.
To yanzu za a samu kuma galura.
Wani abu ne galura?
Eh, galura da majanta a wajen 'yan koli ake samun shi.
Wasu 'yan koli.
Eh, wajen 'yan koli ba?
Eh.
Nan muke sayan shi. Galura da majanta sai a haɗa.
Ta za ki ga za ta yi wannan jan.
Eh. Sai wannan jan.
Sai wannan jan.
To shi wannan jan yana koɗewa ko shi ma baya koɗewa?
A, baya koɗewa.
Shi ma ya riga ya tafi
kenan. Ya riga ya tafi.
To baba, in na fahimce ka.
Na'am.
Yanzu kamar wannan farar fatar da aka jeme ta, gashi an gyara ta, ta fita tas.
Eh, ƙwarai kuwa.
Yanzu in an ga dama za a iya mai da ita ja ko a mai da ita shuɗi ko a mai da ita kowane kala.
Yanzu wannan ba ta koma ja ba, saboda ba da bagaruwa aka yi ta ba. Da wani abu da ake kira gwangwarasa.
Ha, baba, in na fahimce ka.
Eh.
Idan fata aka gama gyara ta zama fara haka, in ana so ta canza kala, duk kalan da ake so, can gurin gyara ne ake gyara ta tun farko?
Da in an gyara ta, to lokacin za a canza ta, ka fito mana da bakan nan ka ganta.
Ga bakan nan, ga wata baka nan na ga ta koma baka gaba ɗaya.
Ita bakan, sai gun 'yan koli ake samun abin da ake kaɗawa da ita. To ita wanda ake samun ta bagaruwa ita ake sa baka. Ka fahimta ko?
Wanda ake samun bagaruwa.
Eh, ita Eh, yau in kana so kai kalan baka ne, za ka yi da wannan, za ka yi baki.
sai a sa ja.
In ja za ka yi, za ka yi. Amma in wannan farin shi kuma, shi wani abu kira yana nan tare kamar kanwa yake. Ka gane da kyau ko?
Eh.
Ana kiranshi gwangwarasa, za a samu gwangwarasa gun 'yan koli.
Gwangwarasa.
Eh. Sai a samu nono. Sai a kaɗa, kaɗa, kaɗa ciki, za ga yana yauƙi yauƙi haka.
Eh.
To sai a sa, sai a juya, a juya, a juya, daga nan kuma za ga ta kuma sai ta yi kauri.
Ita fatar.
Ita fatan.
Eh.
Sai ta yi kauri, in ta yi kauri sai a shanya ta. Kuma sai a sarrafa, sai a gyara ta, a sake ta, a buɗe ta, ta zama wannan fara.
Eh. Yanzu misali baba, wannan ga ta baka fata an gyara ta zama baka.
Eh.
Yanzu duk gurjewa da za a yi mata ba ta canza kala ba?
Duk yanzu ba ta canza kala.
Haka ne za ta mutu ta ƙare.
Haka za ta mutu ta ƙare.
A'a. To baba, na ji ka faɗi sunayen waɗansu abubuwa, su cilokowa, su gwangwarama da makamancinsu, waɗanda kuke aiki da shi, kuka saba aiki da shi.
Eh.
Zuwan zamani yanzu abubuwa suna ta canza abubuwa da dama.
Na'am.
Duk kusan harkoki ko sana'o'i ko kasuwanci da aka gada ga shekaru kamar 100 zuwa yanzu, zamani na caccanza su.
Eh.
Akwai waɗansu abubuwa da ya canza yadda kuke aikin fata yanzu haka na zamani da suka canza ayyukanku?
Kamar canzawa?
Kamar misali a ce akwai wasu injina da kuke amfani da su yanzu na zamani, ba waɗannan abubuwan da na hannunka da waɗannan abubuwan ba, wanda misali zai sauƙaƙe aikin, kawai a sa ta a inji a ga ta canza kala ba tare da wani an sha wahala ba.
Eh, a'a dai mu nan dai babu.
Aikin dai da aka gada da
Aikin da aka gada shi da shi ake yi.
Eh.
Wannan na san fatan mai gashi sai aika da shi Keffi, sai a jeme shi, ba na jima yanzu. Na da ba na jima ya fi shekara 30.
Eh.
Rabon da ya aiki.
Na'am.
Ya ta zama shekara 40, tunda akwai yara ma, akwai masu, ina da ma'aikata a can.
Eh.
Na sai mai gashi sai tura a je a je a jeme mini.
Ko baba kana da ɗan ƙaramin kamfani a can ne?
A, ba ni.
Ko wata ƴar ƙaramar masana'anta?
A'a. Ina da yara da yara 'yan uwa suke aiki can.
Na'am.
A je a jeme ta, sarrafa ta zama ja, tana yanzu haka ta kai sama da buhu. A tare sai a tara da nan duk shekara. Ba za ka ta karasa fata gidan nan da wuyan gaske.
Na'am.
Tunda ni kaɗai ne a nan.
Eh.
Sai kuma yara, yara kuma kowa na da sana'an shi. Amma ko duk yaran duk ba wanda bai iya ba.
Ba wanda bai iya ba.
Duk yaran sun kai biyar maza.
Bukata ta taso a yi za su zo su yi.
Ai ƙwarai da gaske.
Na'am.
Ƙwarai.
To Malam Muhammad Rabi'u, mu koma ga abin da ya shafi abubuwa da ake da fata bayan an gyara ta an jeme ta. Na ji ka ce ana yin gafaka ta Ƙur'ani, wato jakar da ake sa Alƙur'ani, sannan Eh, sannan masu kallo za su iya kallon wannan abin polo ne, shi ma gashi an yi mariƙin shi yadda zai riƙe da kyau, ba a samu damuwa ba.
Da wani jaka na kuɗi.
Sannan wannan adda ce ko takobi, shi ma gashi an yi a jiki. Sannan abubuwa da dama ana yi. Baba, na ji ka ce laya. Kaman ga wannan masu kallo suna gani laya ce wacce aka yi da fata. Baba, laya kala kala ce ko dai kala guda ɗaya ce ita laya?
A ita laya mu iyakan mu dai mutum ya kawo mu, ba mu tambaya mutum me za ka yi da shi. Iyaka mutum ya kawo za a rufe masa, sai a rufe masa. Kaza za ka bani. Ya baka, ba ka tambaye shi me za ka yi da shi, ko ina ka samo ba.
Na'am. Na'am. To baba, akwai ci gaban da aka samu na zamani da ake yin jakunkuna na zamani, kuma yanzu masu kallo za su iya ganin wannan jaka ce ga ta ƙila ta wanzamai, wanda suke amfani da ita, kuma an yi ta ne daga fata, gashi an gyara ta gwanin ban sha'awa. Baba, wannan jaka ta fata, kamar misali, akan wane farashi kuke ƙera ta idan misali yana da buƙatar ta?
A'a, ni yanzu ba na yin ta yanzu.
Ba ka yin jaka?
Ba na jaka. Da can nake yi. Amma yanzu ba na yi.
Yanzu ba ka yi.
Saboda ga muna da yara ke ko da an zo ko gafakan Ƙur'ani, ko jaka, ko wani abu, can nake tura su je su je, amma nan yara na ba sa yi. Ni kawai nake yi, ko yanzu ba na yi.
Na'am.
Ba zan ba da farashin shi ba yanzu.
Eh, yanzu ba za a iya ba da farashin shi ba.
A'a.
Eh, amma in mutum yana so za a yi mishi.
In yanzu za a mishi. Sai tura ki a je a mashi.
Na'am. To To baba, kowace sana'a tana da ƙalubale da kuma nasarorinta. Zai iya yiwuwa idan mutum harkar noma yake, ya yi noman ya kashe kuɗi, amfanin gonan ya zo bai yi kyau ba, ko a samu fari, ƙarancin ruwa, amfanin gonan ya zo ya lalace, ko kuma a'a, ya yi noman ya kashe kuɗi, amfanin noman ya kyau ya komai, daga ƙarshe in an kai kayan kasuwa farashi ya sauka, a yi asara. Kamar a wannan sana'ar taku ta dukanci da kuke, menene ƙalubalen da kuke fuskanta a cikin wannan sana'a?
Eh, wato kamar lokacin da idan ka kai gyaran fatan za a gyara. Wani lokaci wajen gyaran akan samu akasi, ka ga ainihin abin da ke ake yake abin nan sai ya ɓata fata duk ta lalace. Sai ta huhuje. Wata ma ta ruɓe ma ba ta yi amfani.
Gurin gyara.
Wajen gyara.
Wurin gyaran gira rasa ido kenan.
Yawwa, to ka gani, yawwa, yawwa. Sai ta lalace ta ruɓe, wani ta kaje da ita da ɗan wani ɗan tsami a ciki, sai ta lalata fatan ma, wata ma ba ta moru ba, sai dai a zubar.
Ko kuma a ajiye ta inda ruwa yake taɓawa, ƙila inda damina ne ruwa ya ta sauka akan ta, ƙila ta zo ta canza, a ji tana wani wari-wari ko Eh.
Kamar ta da gashi ba? Yawwa, eh. Ko ba ta samu shanya ba mai kyau. Sai ta yi tsami. To an je gyaran. Dan yanzu nan, yanzu ba a gyaran da wani toka yanzu, zamani ya zo yanzu nan. Wannan ina kafet wanda ake walda da shi. To shi suke tsomawa yanzu a ruwa, an zuba ruwa sai a jefa, sai a sa a wannan, akwai an zuba kafet, garin kafet ɗin. Wani gama walda da shi farin nan fa.
Eh, fari.
Da an jefa za ka ga yana tafasa.
Eh, yana tafasa.
Eh, sai a jefa ta a ciki. To daga za a juya, a juya, juya, juya da sanda, juya da sanda ake juyawa. Daga nan kuma a saɓule gashin sarai. Ba a yi da toka yanzu. Ba a yi da goji.
Ba a yi da shi.
A'a, da shi suke sarrafawa yanzu.
Eh, shi suke.
Amma mu da muke aiki da, ba mu san wannan ba. Zamani ne ya zo ake aiwa ake wannan aiki da shi.
Yawwa. To baba, mu koma ga sana'o'i na gargajiya da ake yi irin naku na dukanci da wanzanci da mahauta da makamancin shi.
Na'am.
Akwai wasa da ake yi. Za ka ga tsakanin wa'annan da wa'annan ana wasa. Ko wannan sana'a taku ta dukanci shi ma akwai wani wasan da kuke yi na nuna bajinta na abubuwan ban mamaki? Misali kamar shekaru 100 ko 80 da suka wuce, za ka ga za a je gidan sarkin Kano ko Sarkin Zazzau ranar bukukuwan sallah a yi ta nuna abubuwan mamaki. Kamar ita ma wannan sana'a taku tana da irin wannan abubuwan ban mamaki?
A kamar a nan a gaskiya ba ma yi.
A misali a tsarin yadda sana'a take a da, kamar shekaru baya da aka baro a arewa, kuna da irin wannan abubuwan da kuke nunawa na bukukuwan sallah na ban mamaki na sana'ar ku?
A'a. Mu nan ba ma yi. Ban san ko can arewa can suna yi ba. Ko kuma wani ke zo arewa, ban je ne katarin inda ake yi ba.
Na'am. To baba, ko baya ga wannan sana'a ta dukanci, akwai wata sana'a da kake yi a gefe guda?
A'a, da can sana'an tsohona guda biyu ne. Yana aski, yana wanzanci.
Na'am.
Yana wanzanci, yana dukanci.
Yana dukanci.
Ni kaina ka gani ɗin nan, na iya aski, har kaciya, har cire beli na yi.
Na'am.
To kar sana'an ta yi mini yawa a lokacin Sai na kama ɗaya.
Sai ka kama ɗaya.
Amma tsohona ga zabiran shi, ga kayan dukancin shi.
Na'am.
In ka zo ya maka aski. Amma na iya kaciya, na iya aski.
Na'am.
Duk ba wanda ban iya ba da kaya.
Wanda ya samu sai a yi.
Wanda ya samu sai a da kenan ba, amma yanzu da na ɗauki wannan sai na kama wannan guda ɗaya kawai.
Eh, wannan na dukanci ne.
Na dukanci.
Na'am.
Shi na kama yi.
To madalla.
Sai kuma aikin makaranta.
Aikin koyarwa kenan.
A'a, kamar dai sana'a da na makaranta dai haka ne.
Na'am. Makaranta almajiranci kenan.
Almajiranci ba.
Na'am, karatun allo kenan ko? Eh, da
Ka dai akwai babban gidan mutum, za ga almajirai yara suna, almajiran suna ci a tare.
Na'am, Allah sarki.
Za ga a bakin ka ga wasu makaranta can. A bakin hanya.
Eh, a bakin hanya makaranta.
To babban gidanmu kenan.
Na'am.
Yanzu wannan yara suna can ne.
Na'am.
Wasu suna can, wasu suna nan.
Eh. Na'am. To masu kallon mu da saurare, kada a sha'afa dai shirin Sanin Makama ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na PMB da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda yanzu haka muke tare da Alhaji Muhammad Rabi'u, wanda yake badukke ne, wato mai sana'ar dukanci da aka gaje ta shekara da shekaru. Ya ce a cikin sana'ar yanzu ya shafe sama da shekaru 70, kuma ya gaje ta ne daga kaka da kakanni. Kuma masu kallo za su iya kallon abubuwa da ke hannuna waɗanda aka sarrafa su duka da fata, da kuma yadda yake bayyana mana cewa akwai abubuwa da dama waɗanda za a iya yi da ita fata ɗin. Ina ganin lokaci yana ɗaga mana hannu, za mu ji sauran batutuwan da suka rage mana a cikin shirin. Baba, gwamnatin tarayya tana da tsarin a ga an nuna ma duniya tarin al'adun da ake da su a Najeriya. Za a ga kusan duk shekara ko duk bayan lokaci ana yin taro a Abuja. Masu sana'ar wanzanci za su zo su nuna bajintarsu da ƙwarewarsu. Dukawa za su zo su nuna bajintarsu da ƙwarewarsu. Masu kamun kifi za su zo su nuna. Kuma idan za a iya tunawa baba, 'yan kwanakin da suka gabata an yi bikin kamun kifi a Argungu da ke jihar Kebbi.
Wanda an ɗauki tsawon ɗaruruwan shekaru ana wannan bikin kamun kifi a Argungu, wanda za ka ga Turawa na zuwa daga ƙasashen ƙetare, kuma za ka ga bisa raya al'adu da ƙasashe da ke maƙwabta da Najeriya irin su Nijar da Mali da Burkina Faso suke yi, za ka ga Turawa suna da sha'awar su halarci waɗannan bukukuwa, kuma ana samun kuɗaɗen shiga, ana samun abubuwa da dama na ci gaban ƙasashen duniya gabaki ɗaya. Baba, kuna halartar irin waɗannan tarurruka don ku nuna wa mutane ga fa sana'a, ga ƙwarewar da kuka yi akan sana'a, ga yadda za ku iya sarrafa ta fata, ku canza mata kala, ku sarrafa ta zuwa abubuwa da dama? Kuna halartar irin wannan tarurrukan?
A ba mu halarta, tunda ba a gayyata mu. Kaga ba za ka je kuma ba a gayyace ka ba, ka je za ka je ba abin da za ka je ka ci tunda ba a gayyace ka ba.
Eh baba, in aka sanar a rediyo ai kamar an gayyace ka kenan ai.
Eh?
In aka sanar a rediyo ko TV ai an gayyace ka kenan.
Eh, to gaskiya ne. Amma ba ma zuwa.
Ba ku zuwa irin wannan?
Ba ma zuwa.
Amma to baba, da a ce gwamnati za ta gayyace ku, za ku je irin wannan tarurrukan?
Eh, ƙwarai kuwa.
Ku nuna bajintar ku da ƙwarewar ku akan sana'ar da kuke?
Eh, ƙwarai kuwa. Ko ban je ba, ina da zan tura su tafi.
Eh, su wakilce ka.
Insha Allah.
Eh, to ina ganin lokaci ya fara ɗaga mana hannu. Ina ganin za mu je ga Baba ƙila wasu shawarwarin da yake da shi ga masu wannan sana'ar ko waɗanda suke da sha'awar su shiga wannan sana'ar. Na ɗaya kenan. Ban san baba ko kana da shawarwari da zaka bayar ga waɗanda suke cikin wannan sana'a ta kuma musamman matasa masu tasowa, tunda yanzu shekaru sun ja, sai dai ka bayar a yi, ka ba da shawara a yi kaza, a yi kaza. Waɗanda suke so su kama wannan sana'a ta dukanci baba, ko suke cikinta, wani shawari zaka ba su don su samu nasara da ƙwarewa akan wannan sana'a tasu?
Eh, lallai shawarar da zan ba su shine ina faɗa ma yara ko da lokaci. Wannan abu da kuke gani fa, zuwa wata ran in kun saki zai zama ta muku damuwa. Mutum ya tabbata da sana'a na gidansu ya riƙe ta ku, tunda yake da shi kuka kun same mu da shi, kuma kun ga albarkacin da muka samu a ciki. Kar ku yarda ku san ku yarda kun saki wannan sana'a. Saboda mene? Ita ce albarkar gida, ita ko ka gada a gidanku, za ka gadara da shi. Saboda haka ina mai ba da shawara da duka kowane yaro ya ƙoƙari kama sana'a, ya san abin da ya kare mutuncin kanshi. Ba ka je ka dogara ga wani kana son ce ga kaza ba. Ina ba yara shawara da su yi ƙoƙari su riƙe sana'a na gargajiya, don zuwa gaba fa za a nema sana'a ma a rasa. Saboda haka ina mai ba su shawara da su yi ƙoƙari su riƙe wannan sana'a saboda gaba. Su kuma su nuna ma na baya su iya. Kar a ce da gidanmu gadon kaza ne. Ya kasance kai ma ka iya. Kuma ka gwada ma yaronka shi ma ya iya. Kamar yadda na gwada musu. Ina ba su shawara.
To madalla. To baba, da yake galibi matasa sukan raina sana'a ko kuma ba su raina sana'a ba, sai su raina alherin Yawwa, kamar wannan sana'a ta dukanci baba, idan mutum ya riƙe ta da gaske da gaske, wace irin nasara zai iya samu na abin alheri da ya kamata a ce mutum ya samu?
abin da ake samu a ciki. To ni kan yanzu dai alhamdulillah. Ni yanzu ba abin da na rasa.
Da wannan sana'a?
Na gode wa Allah. Na gode wa Allah. Kaga dai na je na aikin Makka.
Da wannan sana'ar baba?
A wannan sana'a wani ne ya biya mini. Amma kuma to alhamdulillah, tun da na tashi ban samu wani akasi na damuwa na ƙunci na rayuwa ba. Tsakanin sutura da abin da zan ci da abin da zan yi buƙata da abin da zan yi alheri. Alhamdulillah. Na gode wa Allah. Saboda haka ina jin duk abin da ka kama ta zuciya ɗaya, kuma Allah ya yarda za ka ga rufin asiri a kai. Ina cikin rufin asiri na. Ba mai sallama gidan ya ce min ga damuwa, ga abu kaza, sai mutum ya ce ga damuwa na.
Allah sarki.
Amma ba zan ce da mutum, je gidan mutum ce ga ina da damuwa ba, Allah ya yarda.
Sana'a ta zama ta rufin asiri kenan.
Insha Allah.
To baba, daga ƙarshe, gwamnatin tarayya tana da ma'aikatar kula da bunƙasa al'adu ta Najeriya.
Na'am.
Shi yasa kamar yadda muka faɗi ɗazu a cikin shirin nan, ba a yi kwanaki da yawa ba da aka yi taron kamun kifi a Argungu da ke jihar Kebbi.
Na'am.
Kuma har shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya halarci wannan bikin kamun kifin da aka yi, ya ga abubuwan mamaki, ya ga yadda aka riƙa kamo manya-manyan kifaye kamar girman mutum.
Na'am.
Kuma a gaban shi, ba wai nesa aka kawo kifin ba. Idan gwamnati tana so ta bunƙasa wannan sana'ar taku, a gyara ta, a zamanantar da ita, a kawo kayan aiki na zamani, ya zamana ma akwai wata 'yar ƙaramar hukuma da za a yi ko agency da za ta riƙa kula da waɗannan sana'o'in. Za ku so haka?
Zan so haka ƙwarai kuwa. Zan iya tura yara su je su ziyarci wurin. Kuma sannan a ce a ci gaba da aiki su a wurin, insha Allah.
To muna godiya ƙwarai da gaske da kasancewa tare da mu. Masu kallon mu da saurare, shirin Sanin Makama kenan ya zo muku daga nan gidan talabijin na PMB da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma mun kasance ne tare da Alhaji Malam Muhammad Rabi'u Baduke, wato mai sana'ar dukanci a wannan yanki na Abuja, inda ya ba mu tarihin sana'ar, nasarori da ƙalubalen da yake fuskanta, da kuma ma yanayin yadda ake sana'ar, wacce ya ce ya gaje ta kaka da kakanni, kuma ya zuwa yanzu ya ce ya shafe sama da shekaru 70 yana wannan sana'a.
Alhaji Muhammad Rabi'u, muna godiya da lokacinka da kasancewa tare da mu.
Na gode.
To madalla.
Allah sa gama lafiya.
Amin, amin.
Allah sa gama lafiya.
To madalla. Masu kallon mu da saurare, yanzu a madadin hukumar gidan talabijin ta PMB da ke Abuja wacce ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin, sai ni da na shirya tare da tallafin abokan aiki muke muku fatan alkhairi, sai ko mako na gaba idan Allah ya kai mu.